Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 10. Kai Dr. Khalil, ka fita daga idona, ku kuma tunda kuka mata dariya an kwance ƙawancen da ku. We are sorry, Ruma Sa'u, suka faɗa a tare. Sai ta makale ka faɗa, Momi kuma ta yi mata raɗa, sai ta soma dariya ta kalle su. Na yi haƙuri, amma ba ruwana da doctor. Kai matar likita, Allah ya kiyaye, ko Momi? Eh, ba ta auren likita bokan Turai. Do suka yi dariya, har bakin mota suka rako su. Mahmud ya ja suka fice tana ɗaga nurses ɗin hannu. Shiru-shiru suke tafiya. Zuwa can Momi ta katse shirin ta hanyar kiran ƙawarta Hajiya Hauwa. Sun jima suna hira cike da raha irin ta ƙawaye masu cike da ƙaunar juna. Ruma Sa'u ko duk a takura take, saboda mugun kallon da Mahmud yake aika mata da zarar sun haɗa ido. Sai kawai ta lafiya a jikin Momi ta soma shashshekar kuka. Dota, lafiya? Ko jikin ne? Ta yi shiru bata amsa ba. Bebin daɗi, ke da waye ne? Yaya Mahmud ne yake zagi na. Zagi kuma, Dota? Eh, kuma sai zare min ido yake kamar na mugu. Kai, wallahi Momi zan karya mahaukaciyar nan idan tana kulla min shari. Ya faɗa cikin haushi. Ai kai ne mahaukacin, ‘'yata ba mahaukaciya ba ce, kuma wallahi idan baka fita harkar ta ba sai na mugun ɓata maka rai. Momi, yanzu a gabanta kike min wannan maganar? Kenan kin bata damar ta ci gaba da raina ni. A'a, ni ai ba zan raina ka ba, don Momi ta ce babban yaya kamar baba yake. To daga yau suna na Uncle Mahmud idan har kin ɗauke ni a babban yayan. Wai haka Momi, shi uncle ne? To zan miki ƙarya ne? A'a. Oya, kira ni da Uncle Mahmud yanzun nan, ko kuma muna sauka in tsira miki allurai. Ya faɗa yana zazzare mata idanu. Uncle Mahmud, ta yi saurin faɗa jikinta na rawa. Yawwa yarinya, kin tsira daga allura, ya faɗa cikin dariya. Sai ta kai dubanta ga Momi, ta ga idanunta a rufe kamar mai bacci. Sai ta ƙara shigewa jikinta ita ma ta kulle idanun nata, ba jima ko bacci ya ɗauke ta. Jin saukar numfashinta ne ya sa Momi ta buɗe idanunta. Ta dubi Mahmud fuska ɗaure ta ce, "Don Allah Mahmud, ka rufa min asiri, amana yarinya nan da muka ɗauka mu samu damar cika ba tare da tangarɗa ba." To ni Momi ina ruwana da wahala da kuka jajibo wa kanku? Ni fa ko kallo bata ishe ni ba. A'a, yo me zan yi da mental? Kawai ki tsawatar mata kada ta sake ta shiga shirgi na in tana son kanta da arziki. Mahmud, ka san ni sarai fa, wallahi zan ci mutuncinka akan yarinya nan. Don haka maganin kan ranka ya ɓaci shine ka fita hanyar ta. Don ko a mafarki na ga kana neman ka lalata mata rayuwa, wallahi Allah ne kaɗai zai raba ni da kai. Mahmud ya kwashe da wata iriyar dariya. Sai dai tsawar da Momi ta daka masa ne sa ya gimtse dariya yana muzurai. Zan ci mutuncinka Mahmud. Wai ni sa'ar ka ce? Sorry Momi, amma gaskiya sai na faɗi abin da yake raina. Wallahi kin gama cutata da kike tunanin zan nemi wannan abar ƙyaƙyamin. Ai wallahi ko ni ka ji na ce zaka neme ta? Kenan ya tabbata kana neman mata ko Mahmud? Ta gatse shi da sauri. Ni ba na komai Momi. Ƙarya kake yi. Gashi nan mala'ikun Allah sun matse ka ka faɗa? Ko baka san ina da labarin ka da wannan libabatin ba ne? Ƙyale ka kawai fa nai, ba wai don kafi ƙarfi na ba. Momi, kawai sharrin mutane ne. Suna so ne kawai su ɓata ni a gurin ki ki dinga ganin baki na. Mahmud kenan. Ni dai ina guje maka gamuwa da fushin Allah lokacin da ƙofar tuba ta kulle maka. Momi, ki min addu'a kawai, amma ba komai tsakanina da Lubabatu sai mutunci. Addu'a kam kullum a cikin yin ta muke. Kawai dai ina ga abin da yafi shine gara ku yi aure, zai fi muku wannan zaman kwasan zunubin da kuke yi. Tab, Momi kenan. Yoni ina ni ina aure, ni da ban mallaki ko da miliyan 1 ta kaina ba. Ina kuɗin da ke account ɗinka? Ya yi shiru don ba shi da amsar da zai bata. Anya Mahmud, wannan almubazarancin da kake yi ka kyauta kenan? Duka duka yaushe Hubi ya tura maka kuɗi a account ɗinka don ka hidimar karatunka? Amma ka kashe wa 'ya'yan iska, kai ga kaɗan alhaji mai kuɗin banza ko? To ya yi maka kyau. Ai zan ga uban da zai baka dukiyarsa ka la'anta ta. Haka Momi ta yi ta faɗanta, shi ko bai ƙara koda tarin kirki ba don ya san ba shi da gaskiya. Suna isa gida ta tashi Ruma Sa'u, ta buɗe ido cike da jin bacci. Momi, nan ina ne? Gidanmu ne. Wannan mai kyau ɗin? Eh, ai sai ma kin ga ɗakin ki. Komi purple da white ne, irin na 'yan gata. To Momi, kai ni in gani. Yanzun nan kuwa, fito da bismillah. Fitowa ta bakinta na motsi. Suna haɗa ido da Mahmud ta ce, Uncle Mahmud, dan Allah ka riƙa yin dariya ka daina ɗaure fuska. Allah ba ka yin kyau, kuma ni tsoro kake bani. Keep quiet, wuce mu je, bana son yawan surutu. Momi ta katse ta tare da nufa hanya ciki. Da sauri ta kamo hannun Momi tana wagen Mahmud wanda ya zube hannayensa a cikin aljihun wandonsa, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Bayan sun nutsu ta sha kunun tsamiyar da ta ce shi take sha'awar sha, kuma cikin yadda Allah ba ta yi amai ba.
Ta motsa ta kwanta a jikin Momi wacce ke duba jarida. Momi, ina Daddy? Yana ofis, an jima kaɗan zaki gan shi. To ina ɗayan nan mai kyau ɗin nan wanda shi ma baya dariya amma ya fi Uncle Mahmud kirki? Wato shi kin manta sunansa kenan ko? In bari in tuna. Ta yi shiru tsawon lokaci, sai kuma ta zabura cike da tsoro. Momi ta yi sauri ta riƙe ta tana tofa mata addu'a. Sai da ta ga ta dawo nutsuwarta sannan ta sake ta. Ita kuma ta zame saman kafet ɗin ta da ciki tare da limshe idonta. Ta ce, "Momi, ihu na ji mai firgitarwa shine tsoro ya kama ni." Idan kin ji hakan ki riƙa yin addu'a. To me zan ce? Ayatul Kursiyu zaki karanta. To ai ban iya ba. Ta faɗa tana tura fuskar ta saƙon hannayenta. Tashi ki gyara kwanciyarki, ba kyau yin rubda ciki. Sai ta tashi tana murza idanunta wanda suka canza kala. Daga gobe malam zai soma zuwa yana baki karatun addini da na boko. Sannan ina so da kin ji an kira sallah ki tashi ki yi ta akan lokaci, dan mai wasa da sallah baya gane karatu. To Momi, zan yi, dan ina jin daɗi ma idan ina yi. Da kyau dota, wata rana ke zaki zama malama ta ki riƙa koya min karatu. A'a, Uncle Mahmud zan riƙa yi wa wa'azi da ya daina yin fushi. Naji, tashi ki tafi ki kwanta, ga idanunki nan sun yi ja, alamar bacci kike ji. Sai ta tashi ta nufi ɗakinta, wanda babu ne kaɗai babu a ciki. Tana shiga Daddy na yin sallama. Da sauri Momi ta tare shi suka rungume juna, suka zube akan kushin, ya dube ta cike da kulawa. Da yaya kuka dawo? Fine, ya office da jama'a? Alhamdulillah, masha Allah. To taho mu je ka watsa ruwa. Ok, mu je matar Amadu. Ƙawar Amadu ba, kuma ƙanwarsa. Ta faɗa cikin 'yar siririyar dariya. Yes, kuma maman Amadu insha Allah. To, yanzu an samu Ruma Sa'u, kenan an dawo kan Amadu. Eh, kuma twins nake so, Amadu da Muhammadu. To Allah ya kama su albarka. Amin ya Rabbi. Ina yarki? Ta shiga bacci. Da yammacin na Aminatu? Maganin yamma ta sha shi yasa, kuma ka san likita ya ce idan tana jin bacci a barta ta yi, hakan ma zai taimaka mata wurin dawo da tunaninta. Ni kan Aminatu sai na ji bana son dawowar tunaninta, saboda za ta iya komawa shiru-shiru, damuwa ya ishe ta. Ni ma ina wannan tunanin, don da alama tana da kulafucin uwa, tunanin mahaifiyarta zai iya takura ta. Shi ne hasashe na. Hubi mi ta addu'a dai, fatan mu yanzu Allah ya sa ta haihu lafiya ba tare da wata larura ba, dan shi ne yanzu a gabanmu. Haka ne, Allah ya sauke ta lafiya. Amin. Mu je in taimaka maka sai ka zo mu yi ta ta ƙare akan Mahmud. To, me kuma mai babban sunan yayi? Za ka ji ne yallaɓai, ta faɗa tare da nufar ɗakinsa, shi kuma ya rufa mata baya. UK. Dr. Hamid Hayatuddin ne ke tararrashin budurwarsa, wacce ke rera kukan zai kawo ziyara ƙasarsa ta haihuwa. Labiba, ki shiru mana, wai na tafi kenan? Ba zan dawo na ci gaba da aikina ba? Kuma a ko ina nake aiki na raina. To yaushe za ka dawo? Da na dawo aikin haji za ki gani. Honi gaskiya lokacin ya yi yawa, a can fa za ka yi azumi kenan. Insha Allah bana a ƙasa ta zan yi ibada. Ni dai zan biyo ka dan Allah, ba zan iya zama babu kai a tare da ni ba. My Labiba kes, ga mami, ga Little Ruma, Nuri, Jawad da sauransu, amma ki ce ba za ki iya zama ba dan na tafi ganin gida? Honi ba za ka gane ya matsayinka yake a cikin zuciyata ba. Wallahi wata rana har manta nake ina da su mami a tare da ni, musamman idan kana gabana. To godiya nake da wannan karamci, ni ma kuma ina jin ki a raina fiye da hasashenki. Dan Allah ki yi shiru kada kanki ya ciwo, gashi likitan ki zai yi tafiya. Please Honey, stop saying that. Dan raina ɓaci yake idan na ji kana ambatar tafiyan nan. Kin gane ne Malabi ba? Abin da ya kamata kenan. In tafi in ga su momi, ba wai su ta zuwa gani na ba. Ban fa taɓa komawa hutu ba. Kin ga tunda na zo UK su ne suke kawo min ziyara, har na kammala karatuna. Ko da na samu aiki sun zo taya na murna. Shi yasa na nemi hutu mai tsawo don in samu damar yin ziyarar dangi. Daga ƙarshe ne ziyarar ɗakin Allah sai in dawo. Ni dai ka dawo kafin ka tafi aikin hajjin sai mu je tare ta nan. Labiba Daru, faɗin Little Ruma. Sai ta turo baki tare da kau da kai, shi kuma ya kamo hannunta, sai ta narke murya. To me zaka bani wanda zai riƙa ɗebe min kewarka idan na tuno ka? Duk abin da kike so. Ka yi alƙawari? Eh, na yi alƙawari, in dai bai fi ƙarfi na ba. Bai fi ba, sai dai na san da kamar wuya in same shi. Me shi? Sai ta kalli hannun shi. Shi kuma ya zare zoben azurfan da ke yatsansa mai ɗauke da harafin sunansa na H, ya riƙo hannunta zai sa mata, amma sai ta ja baya. Kallanta ya cikin alamar tambaya, ta limshe ido hawaye suka zubo mata. Ya miƙa yatsunsa guda biyu ya share mata. Dan Allah Labiba, sanar da ni abin da kike so, kada a rasa jirgina. Awa nawa ya rage ku tashi yanzu? Awa 2. Ya faɗa cikin duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Sai ta juya masa baya, can ƙasa makoshi magana ta ta fito. Ka bani soyayyarka ko ta awa ɗaya ne, na tabbatar ba zan manta da kai ba, Haka na san kai ma ba za ka manta da ni ba. Sannan duk rintsi ba za ka guje ni ba, tunda ka san mun zama abu ɗaya. Shiru ya bai magana ba, zuwa can ta jiyo takunsa daga nesa. Ko da ta jiyo har ya kusa shiga ɗakinsa, don haka ta rufa masa baya da gudu. Daidai ya sunkuya zai ɗauki jakarsa ta rungume shi ta baya, ta fashe da wani irin kuka tana faɗin, dama na san ba zan samu ba, yaudarar kaina kawai nake yi. Tsawon minti 5 bai ce mata komai ba, ita kuma bata daina kukan ba. Sai shafa ƙirjinsa take, ta bayansa kuma ta rungume shi ƙamƙam. Sai ya kasa dakatar da ita, duk da ya san haramcin aikata hakan. Mai Labiba, kina son mu ɓata ko? Ya ambata muryarsa na rawa. Sai ta ƙara manne ƙirjinta a bayansa, shi kuma ya rintsa ido cikin ambatan sunan Allah domin neman tsari daga kaidin shaiɗan la'ananne. Labiba, sake ni kan ranki ya ɓaci. Ya magana cikin fushi. Maimakon ta sake shi sai ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin, Hamid, ka taimake ni mu ƙulla alaƙa mai ƙarfi wacce ba za mu taɓa rabuwa da juna ba, komi ruwa komi iska. Oke, shikenan, na ji na amince, sake ni in shirya. Ya faɗa cikin sigar lallashi. Ba musu ta sake shi sannan ta ja da baya, amma ta kasa haɗa ido da shi. Sai ya murmushi mai sauti ganin halin da ta faɗa. Ya ɗago fuskarta, sai ta yi hanzarin rufe ido. Sai ya matso jikinta sosai, don har tana jin hucin numfashinsa. Take jikinta ya soma rawa, sai ya kuma yin murmushi dab da kunnenta. Ita kuma ta kankame jikinta, kirjinta na matsanancin bugawa. Sai ya ɗan ja da baya yana gyara wandonsa. Kana ya ce, Labiba, dama na san wannan ɗabi'a ba taki bace. Wannan ba yin kanki ba ne. Da alama gurguwar shawara aka baki. Dan Allah faɗa min, wane ne baki wannan banzan shawara? Samha ce, ta faɗa cikin rawan murya. Aha, ai kam na san sai ita mara kamun kai. Wato dan ta ga ke kina da nutsuwa shine take son ku taru ku lalace. To ta faɗo ƙasa wanwar, burinta kuma ba zai taɓa cika ba. Dan muna tare cikin kariyar addu'ar iyaye wanda ita ta rasa shi. Hamid, baka fahimce ta ba, ba shine manufarta ba. Wai ta ga zaka tafi. Ai dama ba zan taɓa fahimta ba. Dan haka ki rufe min baki da zancenta ko kuma in mare ki. Mara wayo kawai. Ya katse ta cikin hargagi. Da sauri ta zauna a gefen gado tana sunkuyar da kai. Sai jan hanci take, jikinta na ci gaba da rawa. Sai kuma ta bashi tausayi. Ya san ko me ta yi so ne da ƙaunarsa ne sanadi. Da haka ya durƙusa ya zube gwiwoyinsa a gabanta, ya dafa kafaɗinta, ya kira sunanta a hankali. My Labiba, look at me. Sai ta ɗago ta kalle shi, hawaye yana bin kuncinta. Duk sai ta ji ta muzanta, kunyarsa gaba ɗaya ta rufe ta. Sai ya girgiza mata kai tare da matsa kafaɗinta kaɗan, ya saita muryarsa zuwa sigar lallami. My Labiba, ina son ki sa a ranki Hamid yana son ki, ba kuma zai taɓa rabuwa da ke ba. Duk rintsi sai kin zama matarsa ta sunna da yarda Allah. Fata na ki tsare martaba ki na ƴa mace. Kada na tafi wani ya nasara yaudarar ki da daɗin baki, ya amshe abin tunƙahon ki kuma cikan martabar ki a ko'ina. Domin shine ke alamanta mace mai aji da ballagaza. Ki sani ita mace kamar leman zaƙi take, da zarar aka tsotse ruwansa an gama morarsa, sai a jefar da ɓawon. To haka maza ke yi wa mace, da sun gama morarta suke soma jifata da kalaman ɓatanci, a ƙarshe su yi mata korar kare. Idan kuma sun mata alƙawarin aure ba za su cika ba, saboda sun gama da ita, ta koma tsohuwa, sabuwa duk suke muradi, yayin da ita kuma ta rasa martabarta har abada. Da haka kada ki bari shaiɗan da danginsa su ruɗe ki. Ki samu rauni a imaninki, ki aikata abin da har ki mutu ba za ki daina da na saninsa ba. Ya ja numfashi cikin kallonta, ita kuma ta yi hanzarin kau da kanta gefe tana kuka mara sauti, domin kalamansa ya tunar da ita mugun wauta da ta so ta aikata. Labiba, na san kina da matsala ta sha'awa tun ba yau ba, to ina so ki jajirce, ki yaƙi da duk abin da zai jagoranci faɗawarki ga halaka. Ki yawaita azkar ɗin la haula wala quwwata so 10 safe da yamma. Hasbunallahu wa ni'mal wakil so 450, shi ko so ɗaya ne a rana bayan sallar farilla. Sannan ki yawaita ambaton sunayen Allah a duk inda kike. Ga istighfari ma, ya zamo abin da zai zauna a harshenki a fili da zuciya. Ki kasance kina yawan ambatansa, kuma idan kika ji sha'awar ta motsa miki, sai ki ƙara ƙaimi wurin neman tuba, sannan ki soma azumin nafila don neman kariya daga sharrin zuciya da iblisai. Insha Allah ina dawowa magana auren mu za ta tabbata. In ya so kina kammala karatunki sai ki tare. Na gode Hamid, da yadda Allah zan yi aiki da shawarwarinka. Allah ya dawo da kai lafiya. Amin. Rubuta mu adres ɗin gidanku na Abuja. Ina so na je kafin in dawo. Wataƙila ma mu je tare da daɗi. Sai ta rubuta masa a wata 'yar takarda ta bashi. Ya amsa yana tsokanar ta. Kaga amarya Hamid ɗin ba? Sai ta kulle idonta cikin dariya. Honi, ka bar ma fefa kawai, zan turo maka ta message. Oh, haka ne kuma fa. Hakan zai fi ma. Amma duk da haka, ki bar mu wannan ɗin ma zan riƙe a wajena hajiyata. Ka ganka ko? Ta faɗa cikin nuna shi da yatsa. To menene? Walwalarki nake son gani, domin ganinta yana sa ni nishaɗi. Honi, kai ma wata rana fa baka da dama. Sai ya gyara fuskarsa babu alamun wasa, ita kuma ta zuba masa ido cike da fargaba. Dan Allah Labiba, kada na samu canji game da ke. Kar na ga wani canji akan turbar da muka hau yanzu, dan kin san dalilin haɗuwar mu da ke.
Kuma tun daga ranar na aminta da tarbiyyarki. Ba zan ɓoye miki ba. Wallahi tsoron da na gani a idanunki lokacin da Mr. Khalil ya ritsa ki a ofis ɗinsa ya taka rawa wajen sanya min ƙaunarki ta tsakani da Allah. Please Labiba, ba dan ni ba. Ki yaƙi da sheɗan. Dan cika mahaifanki burinsu da ni kaina. Insha Allah na maka alƙawarin lafiya lau zaka da ka same ni, kuma ina godiya da ƙauna mara algus. Sai ya gyaɗa kansa cikin murmushi, ya kama ta ta miƙe tsaye, ya kuma zube hannayensa akan kafaɗinta. A hankali ya ce, wai na ce ba, da na amince min aikata abin, in kika koma gida me zaki ce wa mami? Wallahi ban sani ba. Wayyo Allah na, da na shiga uku na lalace da faɗan mami. To inda kuma mun yi ƙaddara ta afka ciki ya samu fa, shi kuma ya zaki? Sai ta zaro ido tana dukan kafaɗarsa da ƙarfi. Cikin fita sautin murmushi ya ce mata, yes, an sami. Wayyo Allah na, dan Allah honi mu bar maganan nan, tunda dai Allah ya kiyaye ba mu yi ba. Ni wallahi dan hankali na ma ya tashi, tsoron Allah ya kuma shiga ta. Very good. Alamar shedan ɗin da ya raɓi zuciyarki ya gudu kenan. Da haka kada ki sake kuma yin nasara a kanki. To, insha Allah. Good. Zo mu tafi, lokaci ya kusa cika. Sai ta biyo bayansa jiki a sake, ga wata irin kunyarsa da ta lulluɓe ta, amma ta lura shi ko a jikinsa. Bayan ya kulle gidan ya miƙa mata mukulli. Ki ajiye min. Ta amsa ba tare da ta yi magana ba. Suna isa wurin motar ya buɗe kusa da direba ya zauna, ya kalle ta. Tuƙa mu madam. Sai ta shiga tana murmushi, ta yi wa motar ki suka fice. Tafiyar minti 20 ce ta kai su airport ɗin. Tana gyara fakin ta zame jikin kujera ta lumshe ido. Sai ya shafi fatar idon nata, ta yi saurin buɗewa, sai ya sakar mata murmushi. Ita ma ta maida masa da martani, sannan ya gyara murya cikin kallon idanunta. Mai Labiba, ba zan gaji da nusa da ke yadda rayuwa take ba, domin ita tana tafiya ne bisa juyi, sannan cikin ƙudurorin Ubangiji. Haka ne mine. Yanzu misali, Allah ya ƙaddara ba mu auri juna ba, sai Allah ya haɗa ki da wani. To ina daɗa roƙonki, dan darajar manzon Allah kar ki nuna masa abin da kika min, saboda ba kowa ne zai miki adalci kamar yadda ni na miki ba. Ba wai yaban kaina nake ba, ina dai ƙoƙarin sanar da ke halin maza ne wanda tunaninki ba zai kai wurin ba. Dan mafi yawancin mazaje yanzu sun fi kwaɗaituwa da jikin mace akan riƙon amana. Da haka ki yi karatun ta nutsu, kada ki sake soyayya ta rufe miki ido, ki faɗa tarkon fargajaji. Dan Allah Hamid ka cire maganar rabuwa. Na ce maka na tuba da abin da na yi ɗazu. Kunya kaina ma nake ji wallahi. Ba zan sake maimaita ba har abada. Masha Allah, ashe Mai Labiba an san shi kashikan tuba. Ya yi magana cikin zolaya, sai ta yi murmushi tare da cije leɓanta. Abu na ƙarshe kuma, Samha ta bi hagu, ke ki bi dama, domin ban ga dalilin ƙawancen ku ba tunda ba ƙasa ɗaya kuka fito ba, balle a ce zumunci dole. An gama yallaɓai, ai abin da ka ce shi za a yi. To godiya nake diya. Ya faɗa yana jan kuncinta, ita kuma ta kai masa dukan wasa, suka ƙyalƙyale da dariya. Tana tsaye jirgin su ya ɗaga, sannan ta shiga mota ta kife akan stiyari, ta saki kuka, don ji take kamar bata da kowa a ƙasar UK. A cikin jirgi shi ma Hamid kewar rabuwa da Labiba ne ya cika masa zuciya. Ya dafe goshinsa yana hasko cikar surarta. Iya mace Labiba kin kai mace, amma ƙaunar da ke tsakaninmu na gaskiya ne, ba zan taɓa iya cutar da ke ba. Ya faɗa a cikin ransa. A fili kuma ya ce Allah ka cika mana burinmu mu zamo ma'aurata. Sai ya saki murmushi, ya zame kaɗan ya lumshe idanunsa, bakinsa ɗauke da addu'a fatan Allah ya sauke su lafiya.
To Hamid, muna maka barka da dawowa ƙasarka ta haihuwa. Kowace ƙaddara ce ke tafa da kai? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.